Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitar da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata kotu ta buƙaci majalisa da dawo da Sanata Natasha. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci majalisar dattijai ta dawo da Sanata Natasha Aboki Odahan wadda aka dakatar. Da take yanke hukunci, mai shari'a Binta Nyako ta kwatanta cewa dakatar da Natasha tsawon wata 6 da aka yi yayi tsauri. Kotun ta kuma ce shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio bai yi laifi ba lokacin da ya hana Natasha yin magana a majalisa saboda lokacin bata zauna kan ainihin kujerar da aka ware mata ba. Ta kuma buƙaci Sanatar Natasha ta baiwa majalisa haƙuri. A cewar kotun, tun da 'yan majalisar suna da tsawon kwanaki 181 don zama a kowace zango, dakatar da Sanatar Natasha watanni da aka yi yana kamar hana ta aiwatar da hakkokinta ne ga 'yan mazaɓarta na tsawon kwanaki 180. Har ila yau, kotun ta ce majalisar dattawa tana da damar hukunta kowane ɗan majalisa da ya yi laifi, sai dai kada hukuncin ya yi tsauri da zai hana aiwatar da ayyukan mazaɓar da ɗan majalisar da aka dakatar. Mai shari'a Nyako ta kuma kori batun Akpabio na gabatar da cewa kotu ba da hurumin saurari karan. Tun da farko kotun ta ci Sanata Natasha tara naira miliyan 5 saboda raina kotu wadda ya hana ɓangarorin biyu yin magana a bainar jama'a kan batun. Ta kuma buƙaci Natasha ta nemi afuwa a gidajen jaridu biyu da shafinta na Facebook cikin kwanaki 7. A watan Maris ne majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Natasha bayan ta zargi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da cin zarafinta na lalata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.